أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهله وأصحابه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro ta wannan tasha mai albarka, muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda aka saba, mu muke kawo muku waɗannan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa da sirrika na addu'o'i na magani wanda suke cikin Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu a yau dai za mu yi bayani ne akan fa'ida ta ganyen magarya. Wato za mu yi bayani ne akan amfanin da ake yi da ganyen magarya domin magance matsalar sihiri ko sharrin aljanu masu cutarwa. Yau mun zo muku da wani babban sirri na rabuwa da sihiri ko aljanu da yardar Allah. Wanda aljanu suka shige shi suke wahalar da shi, ko iyayena mata ne waɗanda aljanu suka shiga jikinsu suka hana su aure, ko kuma waɗanda suke hana zaman lafiya tsakanin miji da matarsa. To insha Allahu ga wani sirri na ganyen magarya, idan aka jarraba shi za a rabu da wannan matsalar. ‘Yan uwa, kada a yi wasa da wannan sirrin. Duk yadda aljani ko sihiri ya daɗe a jikinka, da ikon Allah da girman Allah, idan aka jarraba wannan sirrin za a warke insha Allahu. Sanin kanku ne cewa magarya tana babban magani akan sihiri ko aljanu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba insha Allahu yau zai sani. Ga yadda ake yin wannan sirrin mai albarka kamar haka. Ana zuwa kowace rana, kowane lokaci a ɗebo ganyen wannan itaciya mai albarka, wato magarya. Bayan an ɗebo ta, sai a zauna a karanta mata waɗannan surorin da ayoyin kamar haka. Da farko dai za a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai, sannan za a karanta Laqad Ja'akum ƙafa bakwai, sannan kuma za a karanta Li'ilafi tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta ƙafa bakwai, sannan za a karanta Qul ya ayyuhal kafirun tun daga farkonta har zuwa ƙarshenta ƙafa bakwai, sannan za a karanta Qul huwallahu ahad tun daga farkonta ita ma zuwa ƙarshenta ƙafa bakwai, sannan za a karanta Falaki da Nasi ƙafa bakwai bakwai, Fatiha ƙafa 41. Sai a kirɓa ta a turmi na itace, sai a shanya su su bushe, tsakin shi ma a ware shi daban. Duk lokacin da za a kwanta bacci, sai a zuba garin a cikin ƙwarya, sai a zuba ruwa a kai, a samu waje mai tsarki a yi wanka. Ana kammala wankan, shi kuma tsakin sai a yi hayaƙi da shi. Kullum a yi haka har tsawon kwana 14. Insha Allahu ɗan uwa, duk wani sihiri ko aljanu da suke jikinka, da yardan Allah za ka samu waraka insha Allahu. ‘Yan uwa, kar a manta, izinin wannan sirrin shine a daure a yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati kamar da yadda aka saba.